رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Hasken Musulunci, shirin da malamai ke amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana. Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa nake riƙe da akalar shirin. Cibiyar Darul Muhaddithin ce kuma ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Za kuma ku iya bibiyar shirye-shiryen Darul Muhaddithin ta kafofin sada zumunta kama daga WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube a adireshi mai suna Darul Muhaddithin domin samun tsofaffi da sababbin shirye-shiryenmu. Kafin mu garzaya filin fatawar kuma, bari mu karɓi wannan saƙon tunasarwa daga filin gyara kayanka.
قد عرفا، فرحان ففيه زكا وسما من خير.
An ce da Hassan, ya baban Sa'id, yaya zami muna zaune da wasu mutane da suke tsoratar da mu, hatta zuciyoyinmu na neman tashi sama? Sai Abu Sa'id yake cewa, lallai ka zauna da mutanen da za su tsoratar da kai a nan duniya har ka samu aminci a lahira, shi ya fi alheri da zama da mutanen da za su amintar da kai a nan duniya amma a lahira kuma su baka cikin tsoro.
‘Yan uwana, mu sani cewa mutuwan nan garanti ce, duk da muna raye a yanzu tabbas za ta riske mu. Ni mai magana Ammar bin Isa Abu Hanan, tabbas za ta riske ni. Za ta riski Bashir Sharfaɗi, za ta riski Hassan Awwal Ya'u, Hussein Awwal Ya'u, haɗa da Muhammad Habib Adam da Abdullahi Almadani, duka wata rana duk sai labari. Za a ce suna ina, a ce mutuwa ta wuce da su. Fatan mu dai Allah ka sa mu cika da kyau da imani, mu bar abin da kuma mutu za a tuna da hairinmu. Tun da dai muka san akwai ta, babu shakka afkuwarta, sai mu daina faɗin halinta. ‘Yan uwa, mai tattalin ta tun rai bai kai ga tawafa ba. Tattalin ta kiyaye haddi, zuciya ta ijtihadi, fai da ɓoye a bar fasadi har a kai ga biyan muradi, ba sai an sance lafiya ba. Rabbana ka tsare mu kunya ko ɓata ko ratsa hanya, Zuljalali ka ba mu shiriya, zuciyar mu ta kama hanya, ba kaumai faɗa hallaka ba. Ubangiji Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu aikin alkhairin da bayan rasuwa maza a tuna da mu a yi mana addu'a. Yanzu kuma bari mu ɗunguma filin fatawa, inda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani ya isar da tambayoyinku ga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Almadani, gare ka.
To akan kallahu, waɗanne irin ibadoji malamai suka ba da damar a yi a cikin wannan daren Lailatul Qadr ko kuma suka nusantar da
To, a baya ga azumi da kuma ladubban azumi, abubuwan da ya kamata a yi, kamewa ga biran yin abin da yake na haramun
a wannan dare na Lailatul Qadr.
A daren Lailatul Qadr. To gaskiya abin da aka fi so mutum ya tashi ya sallah, tun da dare dama sallah ake yi. Kuma manzo Allah ta yi man qama lailatul qadari, wanda ya tsaya wa daren Lailatul Qadari, to tsayawa ake so a yi sallah. Kuma Nana Aisha ta tambayi manzo Allah sama, to idan na ga daren Lailatul Qadr me zan ce? Manzo Allah ce ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. To da haka sallah, karatun Alqur'ani da addu'a su ne abin da ya fi dacewa mutum ya mai da hankali a daren Lailatul Qadr. Na'am.
Dududu abin da ya sauwaka kenan a shirin Hasken Musulunci na wannan rana. A madadin kafatanin 'yan uwa da suka yi taimakekeniya wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Rimi da kuma Haruna Muhammad, ni Ammar bin Isa Nuhu da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu.
رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا.